Wato shi maganan mutum ya ce wannan cuta ba daidai ba ne, ai ba mamaki, tunda dai a rayuwa akwai wanda ma ya ce Allah ma babu shi. Saboda haka ba abin da ba za ka sami wanda zai saba a kai ba. So mai yiwuwa ne a sami wanda zai ce wannan cutar duk ƙarya ne, babu ita ko makamancin wannan. Allah ya kare mu da duhun jahilci. Wannan jahilci ne, shi kuma jahilci ba da magani banda ilimi. Idan ba haka ba, kowane abu ana komawa zuwa ga ma'abutansa ne domin sanin haƙiƙaninsa. Allah subhanahu wa ta'ala cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ko an tambayi ma'abuta zikiri. In an ce ma'abuta zikiri shine masanan kowane fanni, sai a tambaye su akan fannin su, abin da suka faɗi kuma sai a aiki da abin da suka faɗi akan shi. Amma mutum kawai ya zauna a gida bai san ma me ma cuta, bai san ma menene microbes ɗin nan ba, bai ma san menene nau'o'in su ba, bai san nau'o'in ƙwayoyin halitta ba, kawai ya zauna a gida saboda wani tunani na conspiracy ko wani abu ya ce wai babu cuta ko akwai ta ko babu cuta, kaga wannan ba aikin hankali ba ne. Rufe masallaci kuma ba wani abu ba ne. Rufe masallaci daban, daina sallan jam'i daban. In an rufe masallaci, mutum yana son zuwa masallaci amma wani darura ta sa an rufe masallaci, to wannan babu wani abu, sai a ci gaba da sallan jam'i a gida. Su malamai suna da wasu asalola a cikin addini da suke lura da shi. Duk abin da zai kai zuwa ga mafsada, akwai wata ka'ida ta fiqh da take cewa kare cuta shi ake kaddamarwa akan jawo amfani. Sannan kuma duk cuta ana gusar da shi, darul mafasidi muqaddamun ala jalbil manafi, ad-dararu yuzal, da makamantan waɗannan daga ka'idoji da malamai suke ginuwa a kansu. Domin idan kuma zaka tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tabo ma da duhun dare ya ce mutane kada su zo masallaci su sallah inda suke. To ballantana saboda cuta wannan wanda kuma babban illanta shine ba za a san wane ne ke da ita, wane ne baya da ita ba. Kowa yanzu ana kaddara shi a matsayin yana da ita ne. Shine ana kiran wannan abin fiqhu al-wasa asaddi zara'i. Watan zaka kaddara kowa yana da shi saboda mene? Saboda mai shi din ma bai san mare shi din ma, mai shi din ma bai san yana da shi ba, sai bayan wani lokaci zai iya sani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a bijirar da mai lafiya akan ga mara lafiya, ko mara lafiya ga mai lafiya, la yuradu mumridun ala musahin, kada a bijirar da mara lafiya ga mai lafiya. To in ka lura da duka irin waɗannan sai ga cewa jagorori lallai abin da suka yi shine abin da ya wajaba, musamman jagorancin wannan masallaci ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi da suka ɗauki wannan karar, wannan watan mataki mai wahalan ɗauka amma kuma mai muhimmanci kuma wanda ya dace da lokacinsa, na dakatar da sallah a cikin masallatai har zuwa lokacin da za Allah subhanahu wataala zai yaye mana wannan fitina. Dan masu cewa kuma ba za a rufe masallaci ba saboda rufe masallaci kamar atala addini, sun kasa bambance tsakanin rufe masallaci ne da dakatar da sallah. Sallah kam za a ci gaba a duk inda ake, amma shi masallaci wani waje ne wanda yake matattara, kuma kiyaye rayuwan al'umma wajibi ne na jagorori. Saboda haka idan aka ji tsoron wata fitina wanda za ta iya kaiwa zuwa ga cutar da al'umma, za a iya dakatar da wata sha'ira dakatarwa na wani lokaci. Malaman ƙasashen Maghrib, lokacin da aikin hajji ke da wahala, wata ina maganan can shekara wurin 1000 da ya wuce, aikin hajji na da wahala, mutane daga can in suka fito cikin mutum 10 da ƙyar mutum biyu za su isa Makka da sauransu, sun yi fatawa cewa bai halatta ma a je aikin hajji ba gaba ɗaya har sai wannan yanayin ya canza. Su babban malami Ibn Rushd al-Hafid wanda yake da littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kafin shi su Ibn Arafa da sauransu, su ina zaton Sulaiman ibn Khalaf al-Baji, duk da sauransu sun yi fatawa cewa aikin hajjin ma bai halatta aje ba gaba ɗaya daga wannan nahiyar tasu, saboda duk mutumin da ya fita yan fashi da barayi da abubuwa dai da yawa na hadarin hanya suna karar da su, sai mutane 1000 su fita da kyar mutane 10 za su isa. Daga nan suka yi fatawa suka ce a daina zuwa har sai an sami at-turuqul amina. Saboda haka wannan shine fiqhu, wannan shine abin da ake buƙata daga malamai. Duk wanda zai fatawa sabanin haka kuma kawai raunin fahimtansa ne da raunin iliminsa da raunin fahimtan watan fiqhu na gaba ɗaya a cikin addini. Kuma wannan yana nuna mana muhimmancin ma lokaci yayi da dole a sami watan hanya na a sanin wane ne zai magana a wani yanayi. Ba kowa ne kawai saboda yana jin cewa ya je wani waje ya yi karatu ya dawo ko wani abu shikenan kawai ya ɗauki fatawa a hannunsa ya riƙa yi wa al'umma fatawa akan abin da zai iya arrada rayuwan dubbai ko kila ma miliyoyi zuwa ga halaka ba.
Na'am, to a shari'ance akwai wasu hanyoyi da za a bi domin daƙile dukkan cuta ko annoba da ta ɓarke a cikin al'umma?
A hanyoyin da shari'a suka ta tanada su ne hanyoyi guda biyu. Na farko dai hanyar addu'a.
Mu yi addu'a, mu koma zuwa ga Allah ta hanyar addu'a da istighfari da dukkan abubuwan da shari'a ta yi umarni da su. Hanya na biyu kuma shine distancing, shine watan wannan a nisantar da mutane. Shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, idan kuka ji labarin annoba a waje, to kada wanda yake ciki ya fita, haka kuma kada wanda bai shigo ba ya shiga. Wanda ya faru lokacin Sayyidina Umar, lokacin da ya tafi zai je Sham, a suka aka sami watan saɓani na fahimta tsakanin shi da babban sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah, yake ce mashi, ya kana gudu ne daga kaddaran Allah? Yace in muna gudu da kaddaran Allah zuwa kaddaran Allah. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce ba za a shiga garin Sham ba. Dan haka abin da ake nufi wannan social distancing da isolation ɗin nan da ake yi, isolation wannan yana da asali a cikin shari'a, a nisantar da mutane daga juna. To kuma kamar yadda nace, tunda wannan cuta ne da ba a san me ɗauke da ita ba, to saboda haka kowa sai a nisantar da shi daga kowa har zuwa lokacin da. Dan haka mataki ne na shari'a cewa mutane su zauna a cikin gidajensu, kada su fita, su ɗauki dukkan matakai da ya kamata na kiyaye kansu a wuraren da suke, kada su cakuɗa da juna, ba don kyaman juna ba, sai dai don ba a san wane ne ke ɗauke da cutan, wane ne ba ya ɗauke da cuta ba. Kuma kamar yadda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuradu mumridun ala musahih. Sannan kuma daga cikin mataki na shari'a shine sauraron ma'abuta fanni, kamar yadda na ce, ka saurari ma'abutan kowane fanni, ka saurari masanan kowane layi. Ni yanzu in na zo zan maka shishigi a cikin aikinka na jarida, zaka gani na yi maka shishigi, na shiga abin da ba layi na ba. To haka kuma shi ma likita bai kamata mu masa shishigi a cikin layinsa ba, mu dogara da abin da ya faɗa da shawarwarin da ya faɗa mu ɗauka. Su ne hukumomin lafiya, shi ma sashen shari'a ne.
Na'am. To baya ga wannan kuwa malam, ganin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suke faɗa a ci musamman abin da ya shafi shari'a, akwai wasu hanyoyi da za ka bi ko kake bi wajen wayarwa da al'umma kai ko faɗakar da su kan abi dokoki da gwamnati ta tsara a bi?
Duk abin da ya kamata mu iya yi wanda yake cikin ikon mu muna yi, alhamdulillah. Ana yi, ana faɗakarwa kuma alhamdulillah, kamar yadda ka sani zamani ne yanzu na hanyoyin sadarwa na zumunta wanda suke masu sauƙin isar da saƙo zuwa sassan duniya masu faɗi. Ko a yau na yi fira da gidajen jarida na ƙasa da na duniya sun kai guda biyar, banda ku kila ku ne na shida ko na bakwai, wanda yake duka ku kaɗai ne, amma muka fira da ku kuka zo, ga mutum ga ni ga ku, saboda naku talabijin ne. Dukansu an yi ta hanyar waya da sauransu. Don haka ana cikin faɗakarwa kuma ba a daina ba, kuma abin da za a ci gaba ne. Kuma daga cikin abin da nake so in sanar, ban san ko lokaci zai bayu ba, shine lallai lallai al'umma a zauna a gidaje. Babu shakka mutane da yawan mu mun sani mutane kutu yaumin ne, abin da za su ci sai sun fita a ranar suke neman shi. Saboda haka aka ce su zauna a gida, kamar an ce kuma su zauna cikin yunwa ne ya je ya halaka su. To amma dai gaskiya duk yanda mutum zai yi ya lallaba rayuwa ya zauna a gida wajibi ne. Kuma wannan dama ce ta masu arziki su ma su waffarawa makwabtansu da mazumuntansu da jama'an da suka san ba su da hali abin da za su buƙata na abinci da bukatun lalurorin rayuwa, don su ma su zauna a gida. Taimakon wani a wannan yanayin ba ma sunan shi taimako ba, taimakon kai ne. Domin idan ka taimaki makwabcinka mara hali, shi ma ya zauna a gida, shi ma ya nisantar da naka iyalin da kai kanka daga fadawa cikin cuta ne. Saboda haka a ƙoƙarin taimakawa wanda ba su da hali, su ma a tabbatar an waffara musu ɗan abin da za su riƙe a rayuwarsu, zai riƙe rayuwarsu a cikin wannan yanayi mai wahala da muke ciki. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan musiba. Allah subhanahu wataala ya sarrafar da shi daga ƙasashenmu da al'ummanmu, daga dukkan ma ƙasashen duniya. Allah ya taƙaita a jarabawan da yake ɗauke da ciki. Fushin Allah subhanahu wata'ala, muna neman gafaran shi, ba dan muna da halayen da muka cancanci haka ba, sai dai gafaran shi da rahaman shi da jin kansa da ya ce mana yarin jayi fushinsa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya jikan al'umman musulmi, ya jikan al'umman duniya gaba ɗaya, ya ɗauke wannan jara bala'i, wannan ta'un, ya taƙaita haɗarinsa a cikin al'ummunmu, musamman ƙasashenmu da ba su da kowane ishirin shiri na ɗaukan jarabawa mai girma irin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan haka, Allah ya yi mana.